أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Wato ɗan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, sai kuma Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine babban malami da zai mana jawabi a cikin wannan shirin. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, kamar yadda aka sani, wato makon da ya wuce malam yana zuba mana gwalagwalan bayanai akan abin da ya shafi imamanci, kuma malam yana ƙoƙari ya tabbatar mana da ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda suka tabbatar da cewar imamanci yana da asali da tushe a cikin Alkur'ani. To kuma za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin kai tsaye da samun waɗansu ayoyin kenan nan gaba. Akramakallah, kuna mana bayani a satin da ya gabata wato akan abin da ya shafi imamanci, wato tabbatar da su da Allah ya yi a cikin Alkur'ani. To za mu so mu samu ji yadda abin yake, mu ci gaba da bayani. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi imamanci. Kuma mun san cewa imamanci yana daga cikin asulla na aƙida masu matuƙar muhimmanci. Kuma imamanci shine asalin da ya bambanta tsakanin madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam da sauran makarantu na musulunci. Kasantuwan cewa madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam sun ɗauki imamanci a matsayin asali na aƙida kuma asali na addini wanda ya zama wajibi a yi itikadi da shi. Amma kasantuwan haka kenan wani abu ne wanda zai kasance yana da muhimmanci sosan gaske. Duk abin da yake da alaka da aƙida, duk abin da yake da alaka da imani, yana buƙatar ya zamanto kenan an kai ga yaƙini game da tabbatar da shi. Ya zamanto dalilan da za a dogara da su dalilai ne wanda suna kaiwa zuwa ga yaƙini, kuma daga cikin Alkur'ani mai girma, kuma daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma idan muka bibi littafai na aƙida a madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam, za mu ga dukkan dalilan da suke kawowa wurin tabbatar da aƙidunsu, za ka samu cewa madogaran waɗannan dalilan Alkur'ani mai girma da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam ingantatta.
Alkur'ani.
Akan wannan asasin kenan za su kai ga yaƙini kan cewa aƙidan da suke a kai lalle shine aƙidan musulunci, kuma lalle shine aƙidan da Allah subhanahu wata'ala yake son ya zamanto an addinantu da shi kuma an bi shi da su. Akan wannan asasin in muka duba kenan wani ɓangare game da waɗanda suke ƙoƙarin shaha ma abin nan, wanda suke ƙoƙarin jingina ma madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam ƙarerake ko kuma tuhume-tuhume wanda ba su da asasi na nuna cewa aƙidansu bai ɗoru akan asasi ba mai inganci, ko kuma bai da alaka da Alkur'ani, ko kuma bai da alaka da sunnan manzo, ko abin da ya kama da wani. Za mu ga cewa to lallai irin wannan manganun ba manganu ba ne wanda suka ɗoro akan mizani na ilimi, ba kuma manganu ba ne wanda suka dogara akan mizani na dalili. Kenan manganu ne na son rai,
Na shaci faɗi wacce ba za a kama ba, da mutane za su yi watsi da shi.
Na'am, da kuma abin nan ta'assubanci wanda ya kai ya kawo ya ruhe idonsu ta yanda ba su iya ma wanda suka saba da su adalci.
Subhanallah.
Yana da kyau ya zamanto kenan mutum ya kiyaye adalci da insafi Tsakanin shi da mutane, ko da ko aƙidunsu sun bambanta, ko da ko tunaninsu sun bambanta, ya zamanto abin da za ka jingina ga mutum ya zama ya tabbata lalle wannan shine aƙidan shi kuma shine tunanin shi. Sannan akan wannan asasin ya zamanto ka masa
adalci,
ka masa hukunci ko ka hukunta shi misali. Hukuncin kuma dole ya zamanto ya ɗoru akan adalci. Wato zai zamanto kenan ka hukunta shi akan hujja, akan dalili. Kuma hukuncin ya zamanto misali ya zamanto kenan kan ka inganta abin da ya tai akan shi ko kuma ka karyata abin da ya tai akan shi. Sai zamanto akan asasin dalili ne. To suna cewa misali imamanci baya da asali a Alkur'ani. Wa duk wani aƙida wanda yake mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ya zamanto mutum musulmi ya aƙidantu da shi, dole a same shi Alkur'ani. Ya aka ya su misali za su zo su ce misali imamanci wajibi ne kuma asali ne cikin aƙida. Sannan kuma a ce babu shi Alkur'ani. Ce to matsalar da gare ku ne misali. Ku ne ba ku gani ba a cikin Alkur'ani. Shi yasa kuka ce babu shi a cikin Alkur'ani.
Wato ba su fahimci yadda ayoyin suke ba.
Kun ga ayoyin amma ba ku fahimta ba. Ko kuma kun gani kun fahimta amma ta'assubanci ne.
San zuciya da kada wato a karye hanyar, wato kada a bita, mutane kada su gane su waye imamai, sai su yi ƙoƙari su ga sun waske sun karkace game da bayanan ayoyin.
Saboda mutanen da aka gwada ma musulmi kan cewa waɗannan mutanen su ne ya kamata a bi bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta bayyana ba haka ba ne al'amarin yake. Waɗanda Annabi ya ce a bi a bayansa daban, waɗanda kuma aka gwada ma musulmi daban. To su kuma wanda suka gwada waɗannan mutanen ga musulmi ba su taɓa yadda ba a ce ba haka nan ba ne.
Gaskiya ne. Ta kowane ɓangare sai sun yi ƙoƙarin kare su.
Saboda haka wani lokaci za su nuna cewa su ba su sani ba, ko kuma su nuna kan ba su sani ba da gangan, ko kuma su ce ba su fahimta ba.
Gaskiya ne.
Amma komi yana nan bayyane. Duk da an yi ta ƙoƙarin ganin cewa an taushe tunani da kuma fahimta irin na makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Amma da yake hasken Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba su iya su bice shi. Saboda haka duk ƙoƙarin da aka ganin shi akan kisan Ahlul Bait alaihimus salam, kan koransu, kan jingina musu ƙarerake, kan ɓoye falalansu, duk bai yi tasiri ba. Bai hana har yau in za ka koma ma littattafai, sawa'an littattafai na madrasa na Ahlul Bait alaihimus salam ne ko kuma na sauran makarantu na musulunci na Ahlus Sunna, za ka koma za ka iya ka fahimci Ahlul Bait, kuma za ka ga girmansu da azamansu da falalansu da kuma cancantan da suka yi na abisu. Duk yanda suka yi ba su iya su ɓoye. In ma misali wurin fassaran aya ne suka zo suka nemi zamanto sun fassara ba daidai ba, ana ganewa. In ma hadisi ne shi ma suka nemi su fassara ba daidai ba, ana ganewa. To kuma yanzu za mu iya ganin musamman wannan lokacin yanda wannan hasken ya ɓuɓɓugo a ko'ina duniya, ana fahimtar makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Duk da kisa da ɗauri da abubuwa da suke daban-daban.
Don da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga falalan Ahlul Bait alaihimus salam, kuma ya sa waɗanda suke da 'yanci a tunaninsu, waɗanda suke da 'yanci a cikin addininsu, suna ƙoƙarin ganin cewa sun kama wannan Wanda suke neman gaskiya.
Ita wannan hanya ɗin.
Kar ya zamanto, kar ka zamanto bawan wani ta yanda wani zai ce maka ga aƙidan da ya kamata ka yi.
Gaskiya ne. Saboda ba shi ya saka ma hankali ba, ya kamata ka yi amfani da hankalinka ka gano.
Ka yi amfani da Hankalinka kuma ka ji dalilan da ake bijirwa da su, kuma ka auna dalilan da ake bayani a kansu da hankalinka, ka iya gane cewa wannan shine hanyar da ya kamata ya zamanto ka riƙa.
Gaskiya ne.
To kuma cikin abin da muke bayani ko kuma abin da ba sabon abu muke ambato ba, abin da muke ambato shine abin da malamai suka rubuta cikin littattafai.
Gaskiya ne.
Kuma su wannan malaman sun yi ƙoƙari iya ƙoƙarin su ganin cewa sun bayyana abin da yake shine gaskiya, shine daidai.
Shine daidai.
Saboda haka akan wannan asasin in muka koma bayanan malamanmu za mu ga cewa saɓanin yadda ake ƙoƙarin jingina ma Shi'a kan cewa misali suna addinantuwa ne da ra'ayi ko kuma son kai. Misali, imamanci, suna cewa imamanci wani abu ne wanda Shi'a suka ƙirƙira, bai da asali.
To.
Wanda bai yi karatu ba ko kuma bai da bincike bai iya gane hakikanin wannan al'amuran, sai ce haka ne, saboda kasantuwan da yawa ba su da alaƙa kamar da malaman Shi'a ko kuma mabiya madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam. Barantana ya zamanto sun haƙƙaƙa wannan maganganun ko kuma sun bincika wannan maganganun.
Ma'ana ba su da ilimin, ba su da hanyar da za su biyo su gano makaranta ta Ahlul Bait yadda take.
Su gano, na'am, na'am.
Kawai dai suna shaci faɗi su yi dabarunsu akan kada mutane su biyo yadda hanyar take.
Shi ne. Na'am, su kuma mutane ba su da wani hanya wanda za su je su yi bincike, suna buƙatar ma wani lokaci su ga wanda yake kan wannan makaranta ɗin, su tambaye shi menene hakikanin abin da ake jingina muku.
Na'am.
Kuma cikin ikon Allah suna fahimta ta wannan hanya ɗin.
Na'am.
Sai zamanto sharrin da ake yi na zamanto an kange mutane daga madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Gaskiya ne.
Wannan shine kuma yake zama dalili na ya zamanto mutane sun shiryu, sun jayo zuwa ga madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sau duk lokacin da mutane aka gaya musu maganan da yake na ƙarya ne, suka bincika suka ga akasin haka.
Suka gano Suka gano gaskiya magana ce ba ƙarya ba. To kaga
Saboda haka za su cikin sauƙi za su koma, za su rasa wannan yarda da kuma wannan sika da adda kwai tsakaninsu da malamansu a tun farko.
Ai akramakallah, babban abubuwan da yake sa mutane ma yanzu suke fahimtar makaranta ta Ahlul Bait shine wato ƙarerrekin da sharrance-sharrancen da ake jingina musu. To idan suka ga, suka binkita, suka ga ba haka magana take ba, to kuma sai su ce kai, waɗannan mutanen fa suna kan gaskiya.
Na'am. Sosai.
Sosai da sosai.
Ƙwarai. Shi yasa dole yana buƙatan su wanda suke aiki kan sha'anin addini, malamai ne ko ɗalibai misali ire-irenmu, ya kamata ya zamanto kenan abin da ake gaya mutane kasance akan bincike ne aka gaya kuma akan daidai aka gaya.
Na'am.
Saboda mutane yanzu in ka gaya mutum magana yau bai bincika ba, gobe tana yiwa ya bincika.
Gaskiya ne.
In ya bincika ya ga yadda ka gaya ɗin nan haka ne, to zai ƙara samun yarda da kuma natsuwa game da abin da kake gayawa.
Zai samu nutsuwa ma a cikin zuciyarsa.
Amma in ya bincika ya ga ba haka ba ne, to zai zamanto kenan yardan shi da sikan shi gaba ɗaya ya faɗi daga wannan mutum, kuma zai zamanto wannan shi ma zai sa ya zamanto ya karkata daga bin wannan mutum ya koma wani ɓangare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muna cewa misali duk ɓangarorin guda biyu, zamanto ɓangaren madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam, ɓangaren madrasa ta Ahlus Sunna, kasance ana da insafi.
Na'am. Gaskiya ne.
Iya gwargwado madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam suna kwatantawa.
Na'am.
Abin da suke ambato kan cewa misali akwai shi cikin littafin Ahlus Sunna kuma ya inganta a mahangan malamansu, in ka bincika za ga haka ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma cikin ikon Allah wannan shine ya zama dalilin shirya da yawa daga cikin musulmi ya zuwa ga wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Gaskiya ne.
Don ana gaya musu abubuwan da suka shahi aƙida, abubuwan da suka shahi tarihi, abubuwan da suka shahi hukunce-hukunce na addinin musulunci, suna bincikawa kuma suna ganin cewa haka ne inda aka bincika musu.
Na'am. Na'am.
In masadir ne aka ba su, za su gani akwai shi a masadir inda aka ambata.
Za su binkito inda yake su gani.
Na'am. To wannan yana ƙara yarda kuma yana ƙara bayyana gaskiya.
Na'am.
Kuma wannan shine abin da ya kamata ya kasance tsakanin makarantu guda biyu. In ka jingina ma mutum wani magana, ka tabbata cewa wannan maganan shi ya faɗa.
Na'am.
Kuma ga fahimtan shi game da wannan magana ɗin. Mun sha ishara kan wannan game da abin da ya shahi wasu masadir. Misali ana iya samun abu akwai shi a littafin Shi'a ko a Sunna, amma menene tunanin malamansu game da wannan abin?
Na'am.
Ya inganta ko bai inganta ba? Sun yi aiki da shi ko ba su yi aiki da shi ba?
Na'am.
Wannan yana da kyau zamanto mutum ya tantance kamin ya jingina ya ce wannan shine aƙidansu ko wannan shine tunaninsu.
Gaskiya abubuwan da ita wannan tasha ɗin ta Alwilaya take yi yana taimakawa sosai don al'umma su ma shaida ne.
Na'am. Masha Allah.
Suna ganin cewar duk bayanan da ake ba ƙirƙirar su ake ba, saboda ana haska littattafai, ana nuna al'umma littafi, suna ganin gaskiya kuma suna bi, suna fahimta kuma inda abubuwan suke.
Masha Allah. Sosai. Na'am.
Allah ta'ala ya taimake mu.
To wannan shine haka ya kamata ya kasance kenan bahasi na ilimi.
Na'am.
To in muka komo game da maganganun da suke kan cewa imamanci bai da asali, mun san mun ishara kan Ayoyi na Alkur'ani masu girma.
Na'am.
In ba za mu manta, mun ishara game da aya ta ibtila, aya ta 124 a Suratul Baqara.
Na'am. Suratul Baqara. Na'am.
Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun.
Fa'atammahun.
Qala inni ja'iluka lin-nasi imama.
Linnasi imama.
Qala wa min dhurriyyati.
Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin.
La yanalu ahdi. Wannan aya mun tabbatar da mas'aloli da gwargwado na imamanci game da abin da ya shafi wannan aya din, kan cewa imamancin Allah subhanahu wataala shine ke ayyana wane ne ya kamata ya zama Imam, ba aikin mutane ba ne.
Ahdi adh-dhalimin. Na'am. Na'am.
Mun tabbatar da cewa imamanci dole ya zamanto kenan ma'asumi ne, kada ya zamanto kenan shi ya taɓa yin zalunci a cikin rayuwan shi.
Na'am.
Kuma mun tabbatar da cewa kenan shi imamanci wani makami ne wanda yana birbishin annabci da manzanci da abin da ya kama da haka nan, musamman cikin wannan aya din mai girma game da Annabi Ibrahim alayhi salam, kasantuwan cewa sai a ƙarshen rayuwar shi Allah subhanahu wataala ya ba shi wannan makamin.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma mun ambace dalilai gwargwado wanda za su tabbatar da haka.
Na'am.
Sannan akwai ayoyin da muka ishara kansu, irin ayan ulul amr, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum.
Ulul amri. Ati'u Allah. Na'am.
Mun tabbatar da cewa ulul amr, saɓanin yanda wasu makarantu suka tai akan cewa kowa ma yana iya zama ulul amr.
Na'am.
Kamar misali madrasa na ahli sunna, misali wani shugaba azzalumi yana iya zama ulul amr.
Ulul amr, eh.
Kowa ya san azzalumi ne kuma bai da wani alaka da addini, amma kawai ce shine shugaba ne, Allah ya ce a bi shi kawai shi kenan.
Kuma su ce wajibi a yi mai da'a a bi shi.
Ko da ya zalunce ka, ko da ya buge ka, ko da ya kwaci dukiyanka, kawai kai dai naka kabi. Wannan ya sa mantakin Alkur'ani.
Gaskiya ne.
To kuma musamman mun duba misali wasu kan tunanin da suke a kan shi, sukan fifita hadisi akan aya a mabna ɗinsu.
Na'am. Na'am.
Suna ganin cewa hadisi Hakim ne akan Alkur'ani. Wato maimakon ya zamanto an bijiro da hadisai zuwa ga Alkur'ani mai girma don a tantance sun inganta ko ba su inganta ba, to su bil aks, shi Alkur'ani ne misali ake bijiro ma hadisi.
Subhanallah. Na'am. Na'am. Ayya.
Hadisi shine hujja.
Subhanallah.
Saboda haka su a wannan tunanin misali, kaga kenan in muka duba ayoyi na Alkur'ani masu girma, suna tabbatar da cewa kamar ayan wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum.
Na'am. Zalamu. Fatamassakumun nar.
Misali, ta yaya wannan aya zai daidai da hadisan da suke cewa ka bi azzalumi kuma ka saurara masa ko da ya buge ka, ko da ya ƙwace dukiyanka, ko da ya kaza, ko da ya kaza?
Gaskiya ne.
Mantakin ya sa a Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wannan tunani ya sa a Alkur'ani, amma kuma sun tai a kan shi. To amma mu bayanan da muka gan karinan wannan aya kan cewa aya tana da itlaqi.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ku wanda kuka imani, ku bi Allah, ku bi manzo, kuma ku bi ulul amr daga cikin ku.
Na'am.
Kasantuwan wannan ulul amr din, Allah subhanahu wataala ya gwama su da shi da kuma manzon shi ba tare da wani kaidi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ke nuna dole ya zamanto su wannan ulul amr ɗin su kasance ma'asumai.
Ma'asumai ne. Na'am.
Saboda in har ya kasance suna sabon Allah subhanahu wataala, to ya za a ce kuma an wajabta bin su?
Ba za a gwama ba. Gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala ba zai wajabta bin mutumin da yake saba masa ba.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala ya ce misali a biwa ne alhali azalumi ne, a biwa ne alhali fasiki ne, wajibi ne a biwa ne alhali baya da wani alaka da addini.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala ba zai haka ba, saboda wannan ya saba ma hikima na Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Na'am.
Kenan akan wannan asasin shine ma muka ishara kan cewa akwai malamai na Ahlus sunna don da sun kasa tantance al'amuran da ya kamata, kan cewa sun ta kan cewa dole wannan ulul amr ɗin su kasance masumai.
Na'am. Na'am.
Amma kuma al'asaf wasu kamar nan gaban za mu ishara akan shi, ba su ayyana ba su wane ne ulul amr.
Na'am.
Sun ce dole a samu ulul amr amma ba a san su ba.
To.
To me suke son su ce mutane kenan? Allah subhanahu wataala zai ce abi wasu mutane kuma ba a san su wane ne ba.
Ikon Allah.
Wato dai dole dai sai an ɓoye ɗin dai.
Sun yarda kan cewa ma'asumai ne, dole su kasance ma'asumai da itlaqin wannan aya ɗin.
Amma kuma ba a san su ba.
Amma ba a san ko kuma misali su ce ai al'umma ne, ijma'in al'umma ne.
To.
Saboda haka kan wannan asasin ba su al'umma ba ta kuskure, kenan al'umma ma'asumiya ce. Shi ma ɗin wannan za mu ga cewa ita al'umman aka ce ya zamanto ta bi ulul amr. Ta yaya kuma za a ce ita ce kuma ulul amr?
Gaskiya ne. Abin da ya yi wani bambaran kwai ba kin ba daɗin jima.
Bai da ma'ana.
Ba tushe balle makama.
Dun dai a kauce ma Tunani na madrasa na Ahlul Bait alaihi wasallam kan cewa su wannan a'imma ne na Ahlul Bait alaihi wasallam wanda su ma'asumai ne da nassin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sannan kuma mun ishara game da aya wilaya.
Na'am.
Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Kaga wannan aya ita ma kamar yadda nan gaba za mu zo za mu bayyana hadisan da suka ishara game da dalilin saukan wannan aya ɗin da kuma shubuhohin misali da aka bijiro da su game da wannan aya ɗin.
Na'am.
Za ga cewa aya ce wadda ta sauka kan Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Kuma wilaya sha'anin wurin tana nufin kenan shi binnan wilaya ta tasarrufi, aula bi tasarruf.
Na'am.
Ba wai ma'anan so ba ne misali da ma'anan mahabba.
Na'am.
Ko kuma ma'anan nusra. Ma'ana ne na aula bi tasarruf. Wilaya ce tamma. Wato kenan wanda ya fi cancanta ya zamanto kenan ya yi jagoranci, ya yi wilaya akan muminai.
Allahu akbar.
Wannan ayan ma tana da cikin ayon da mabiya madrasa na Ahlul Bait alaihi salam suka dogara da su wurin tabbatar da mas'aloli na imamanci na Ahlul Bait alaihi salam da kuma tabbatar da aqidan imamanci kan cewa yana da asali Alkur'ani.
Na'am.
Tunda duk inda Allah subhanahu wata'ala ya magana game da abin da ya shahi jagoranci, na farko na Allah subhanahu wata'ala ne.
Gaskiya ne.
Na biyu na manzo ne. Na uku na muminai ne. To wannan muminan kuma su kun ba kowa ba, wasu daga cikinsu. Wannan ko su ne ma'asumai daga cikin muminai din.
Na'am.
Wanda bin su bin Allah ne.
Na'am. Saba musu.
Bin su bin manzon Allah ne. Sa'a musu kuma sa'a Allah da manzo ne.
Manzon Allah. Na'am.
To duk wanda zai bibiye littafan aƙida na madrasa na Ahlul Bait alaihi salam zai ga cewa duk abin da suka ɗauka a matsayin aƙida zaga yana da asali Alkur'ani ko kuma a sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ba suna faɗin abubuwa ba ne haka nan kan son rai.
Na'am.
Misali sun ce imam dole ne ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ne ke ayyanawa.
Na'am.
Za mu ganin Allah subhanahu wata'ala da kanshi, inni ja'iluka lin-nasi imama.
Imama.
Wa ja'alnahum a'immatan Allah ta'ala da kanshi ya sanya.
yahduna bi amrina.
Kuma in za mu koma mu hadisai za mu ga shigan haka sosan gaske. Al misali kaman kabilar da ta zo suna cewa kabila wata kabila ta Bani Amir.
Na'am.
Suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma suka nuna cewa suna son su musulunta.
Na'am.
Amma za su ba suna ba Annabi sallallahu alaihi wasallam sharaɗi kan cewa in har misali suka musulunta kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasara akan maƙiyansa, shin al'amarin zai kasance a hannunsu bayan rasuwansa? Ya zamanto kenan sun jagoranci al'umma da wannan sharaɗin.
Wadda wannan sharaɗi suke so su shiga musuluncin kenan.
Amma wani ansa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su? Yake cewa al'amru lillah yada'uhu haythu yasha.
Na'am.
Ce wannan al'amarin na Allah ne, kuma Allah ta'ala yana aza shi inda yake so.
Na'am.
Kaga wannan maganan ya yi daidai da maganan da Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu a'lamu
haythu yaj'alu risalata.
Kenan kaman annabci ne, yanda annabci da manzanci zaɓi ne na Allah subhanahu wataala, imamanci ma zaɓi ne na Allah subhanahu wataala.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Kenan wani bai da ra'ayi a cikin shi ko tunani, misali mutane su ce bari su taru su zaɓi wane ko bari su yi shawara su hidda wane a matsayin imami. Wannan bai yiwa.
Na'am.
Imam dole wanda zai kasance kenan zaɓaɓɓe daga Allah subhanahu wataala. To in ka kuma ma Alkur'ani za ga cewa Alkur'ani yana ta'ayidin wannan aƙida, yana ƙarfafa wannan aƙida, yana ƙarfafa wannan tunanin.
Na'am.
Hakanan aƙidan da suka tai akan shi kan cewa imam dole ya zamanto ma'asumi.
Na'am.
Shi ma za ka iya ganin sarihin ayar Alkur'ani, la yanalu ahadi zalimi.
Na'am.
Wanda za su kasance azzalumai a cikin al'umma, a cikin zuriyanka, ba su kasance a'imma ba.
Na'am.
Wannan shine aƙidan Shi'a. Kenan za ka bibiye dukkan wannan aƙidun, za ka cewa misali imam ya zamanto kenan shine shi fi kowa ilimi, ya zamanto shine a'alam.
Na'am.
Za ka cewa Alkur'ani ya ta'ayidin wannan abin. Afaman yahdi ila alhaq ahaqqu an yuttaba
amman la yahdi illa an yuhda.
Hagan wanda ya san, wanda yake shiryayye ne kuma ya san hanyar shari'a, shi ya cancanta ya zamanto abi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba wanda shi kankan shi ba shiryayye ba ne kuma shi kankan shi yana buƙatuwa wanda zuwa ga wanda zai shiryar da shi.
Na'am.
To wannan duk za mu iya ganin kuma a tsawon tarihi na rayuwar a'imma alaihimussalam, a zamanin kowane imami za mu ga cewa ba wanda ya kai shi sanin Allah, ba wanda ya kai shi tsoron Allah, ba wanda ya kai shi ibada da gudun duniya, ba wanda ya kai shi jarumta.
Na'am.
Duk wani wasu ƙiyam da kuma sifofi wanda suke na akhlaq ne, wanda suke masu muhimmanci, za ka samu cewa su suna ƙimma, sun kai matuƙa akan makura akan wannan, kuma ba wanda ya kai su.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma wannan shine abin da ya maida su imami.
Gaskiya ne.
Ba su buƙatuwa zuwa ga kowa game da sha'anin wannan addinin, kowa kuma yana buƙatuwa zuwa gare su.
Na'am.
To za ka cewa duk abin da madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam ta tai akan shi na aƙida, to yana nan dalilin su kuma Alkur'ani mai girma ko kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda ya inganta.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kenan babu wani dama ko kuma babu wani dalilin da zai sa ya zamanto wani ya zo ya jingina musu wani abu wanda yake ba shi ba ne tunaninsu, ko ya tuhume su da wani abin da yake bai tabbata ba, ko ya musu ƙarya, ko ƙoƙarin ɓata su, ko ɓata aƙidansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kenan ƙadiyan al'amarin dalili ne, al'amarin hujja ne, kuma al'amarin adalci ne da kuma insafi.
Na'am.
Kada ya zamanto mutum ya rufe idon shi, ya zamanto ya buɗe idon shi, ya fahimci menene haƙiƙa, menene gaskiya.
Na'am.
Wannan shine abin da ya hau kan shi. Ba ya zamanto ba kawai mutum yana kame kame ko kuma ya zamanto ya ce ya ɗauka cewa shi ba abin da ya dame shi kawai, abin da ya ji kawai. Kamar ka tambayi mutum, ka ji mutum ya faɗi babban magana, sai ka tambaye shi me dalilin shi, ya ce ya ji ne misali, ya ji.
Subhan. Shi ne ya ji ne kawai. Eh, ba shi da wata hujja.
To wannan mutum ya tuna cewa zai tsaya gaban Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ta'ala zai tambaye shi duk abin da ka jingina ma wasu ba kan dalili ba,
Na'am. Dole. Na'am.
to Allah ta'ala zai tambaye ka.
Gaskiya ne.
Kenan mutum ya san me zai faɗa,
Na'am.
ko da ko ba kan aƙidan shi ba ake. In za ka gaya magana kan mutum, zamanto ka gaya magana wanda yake daidai, wanda ya daidai da aƙidan shi.
Mutum wato yayi adalci.
Musamman waɗannan littafan nasu ba wata duniya suke ba.
Na'am.
Littafan suna nan a ko'ina kana iya samun littafai.
Za ka iya binkitawa. Hatta a Google in ka saka abun nan aka saka address za ka samu sosai.
Yauwa. Na'am. Sannan malaman suna nan, ga adireshin su nan ko'ina, kowanne suna, za ka iya in tambaya a gare ka za ka iya kai.
Sosai. Sosai.
Ga wuraren da aka tambayoyi kuma aka ba da amsa. Mutum zai iya muraja'a ya gani mene haƙiƙanin tunaninsu.
Ƙwarai ma kuwa.
Kar ka tsaya ya zamanto kenan wani yana maka imla'in wasu maganganun da ba su da tushe game da wasu.
Gaskiya ne. Na'am.
Kenan wannan idan muka yi wannan ayoyin suna da yawa sosan gaske. Kamar daga cikinsu akwai aya Iblag, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al risala wallahu ya.
Na'am. Na'am. Min rabbik. Fama ballaghta risalata.
Wannan aya tana daga cikin ayoyi masu muhimmanci ita ma wadda suke nuni akan imamanci.
Na'am.
Musamman irin bayanin aya yanda ya zo da shi, yanda yake nuna cewa akwai wani al'amari mai muhimmanci wanda ya kamata ya zamanto kenan annabi ya isar da shi ga al'umman shi.
Na'am.
Wanda wannan al'amarin idan bai bayyana da shi ga al'ummar shi, bai isar da shi zuwa ga al'ummar shi ba, to kaman bai isar da saƙon shi ba ne.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma lokaci guda tana nuni kan cewa Akwai waɗanda suke iya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam matsala kan cewa idan sun ji ya yi wannan bayanin. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kariya ta musamman cewa wallahu ya'simuka minan nas.
Minan nas.
To wannan gwargwadon dalilai da suka tabbata a cikin littafai na mabiya Ahlul Bait alaihi wassalam da kuma dalilai da suka zo a cikin madrasa na littafin madrasa na Ahlus Sunna, zaka cewa suna ayyada cewa wannan ayat ta sauka a hajjin bankwana, kuma tana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ayyana halifa.
Allahu akbar.
Kuma wannan shine ya haifar da hadisar Ghadir Khumm. Ya zamanto kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wuri ana ce da shi Ghadir Khumm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannun Imam Ali alaihi salam yake cewa faman kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Inda ya bayyana cewa duk wanda na kasance jagoran shi to Imam Ali, ga Imam Ali nan shine jagoran shi. Manzon Allah yana mai imtisali, yana mai bin umarnin wannan aya ɗin.
Akramakallah, to ko za mu ɗan dakata a nan? Za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ɗora a inda aka tsaya. Insha Allah. Masu kallon mu, da fatan ana biye da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha wato ta Alwilaya TV. Wasu to lokaci yayi da za mu je hutu takaitacce, idan mun dawo za mu ƙara komawa ga malam domin ci gaba a inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, mujaddadan muna ƙara yi muku wato sallama. Kamar yadda kuka sani, wannan shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV, wato shirin Magada Annabawa, malam yana warware mana bayanai wato na wato abin da ya shafi shubha da yan uwanmu na makaranta Ahlus Sunna suke bujurwa da shi akan cewar imamai ba su da tushe balle makama a cikin Alƙur'ani. To malam dai yana ta yi mana bayanai kuma yana jawo ayoyi har muka zo kan wato ayar da Allah ta'ala ya saukar a wajen Ghadir Khumm, yake umartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana khalifa a wajen. To muna kan wannan ne lokacin tafiya hutu, kuma za mu ci gaba a inda muka tsaya. A karan kallon kuna mana bayani akan ayar da take magana akan naɗa khalifanci.
Na'am. Kenan kamar yadda muka ishara kan cewa ita wannan aya din tana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya isar da wani sako, wanda wannan saƙon yana da muhimmanci sosan gaske, saboda rashin isar da wannan saƙon daidai yake da kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai isar da saƙon shi ba gaba ɗaya. Kuma idan mutum ya tsaya ya natsu da kyau, zai ga misali yanayin tarihi na musulunci, yadda al'amura suka gudana da kuma yadda za su kasance nan gaba. Lalle zai iya fahimta kan cewa lallai lazim ne ya zamanto kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bayan shi ya ayyana wani wanda wannan zai kasance kenan shi kowa kama da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a iliminsa, a imaninsa, a yaƙininsa, a ibadansa, a gudun duniyansa, a jarumtansa. Kuma wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi ya ayyana, ya bayyana. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ayyana a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbaka wannan umarnin kuma ya bayyana ma al'umma wannan zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, wato ya isar da saƙon.
Dan suna tunanin cewa kaman wani al'amari ne wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wal iyaz billah, shi da kanshi ya tsara wannan al'amarin. Dan an samu wanda ko a ranar Ghadir Khumm sun nuna rashin yardansu.
Akwai wanda ya ce amdir alaina hijaratan minas sama.
Sun nuna rashin yardansu, kamar suna ganin cewa kamar ta hanyar tambayoyin da suka bijiro ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaga cewa kamar suna ma shakkun ma annabcin gaba ɗaya sakamakon wannan. Misali wanda ya zo ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ce mu musulunta, mu musulunta, ka ce mu yi sallah, mu yi sallah, ka ce mu yi zakka, mu yi zakka, ka ce mu yi haji, mu yi haji, to kuma duk wannan bai ishe ka ba.
Ikon Allah.
Sai ka zo ka ɗauki hannun ɗan amminka Ka fifita shi akan mu.
Inna lillahi wa inna
Wannan al'amarin daga gare ka ne.
Ko daga Allah ne.
Ko daga Allah ne ko daga gare ka.
Ka.
To abin da ya kamata shine ya yi tambaya ya jira ansa. Kuma an ba shi ansa inda ya yi imani hakikatan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zama to ya yarda da wannan ansa. Annabi ya rantse cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Wannan al'amarin daga Allah ne.
La ilaha illallah.
Ba daga Annabi ba ne, daga Allah ne. Amma duk da shi kuma ya ce bai yarda ba.
Sai ya ce amdir alaina.
ya yi Kansa addu'a.
Ya ce amdir alaina hijaratan min sama.
In dai gaskiya ne. To kuma dutsen ya sauka ya halakar da shi.
Ya sauka ya kashe shi a take.
Na'am. To ire-iren shi misali shi wanda ya hito kenan, wannan fard ne wanda ya hito ya bayyana aƙidan shi wanda yake ɓoye da ita game da tasarrufat ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin haƙƙin iyalan gidan shi tsarkaka. Wani lokaci mutum zai kallon da ake masa, irin mu'amalan da yake yi da 'ya'yan shi ko ƙannen shi ko yannun shi ko abin dangin shi dai, ana ganin cewa saboda suna da dangantaka yake wannan abin. Wasu irin wannan kallon suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake bayanin falalan diyar shi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, suna ganin kawai wata alaƙa ce ta ɗa da uba.
Ikon Allah.
Ta atifa.
Ba sa ganin abin da Allah
Ba su ma abin kallo na wahayi na cewa bisa cancanta ne ba
Tunda Allah ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Da furucin shi da ayyukan shi duka ba kan asasan son rai ba ne.
Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Kenan aikin manzon Allah hujja ne. To abin da Annabi bai kamata ya zamanto in har hakikatan an yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don mutum zai iya bayyana imani ya zamanto ya ɓoye me? Ya ɓoye kafirci.
Gaskiya ne.
Wannan shine nifaq.
Subhanallah. Wato kafircin yana nan a tare da shi amma ya ɓoye shi sai ya bayyana imaninsa.
Na'am. Saboda yana da wasu buƙatu, yana da wasu maslahohi wanda yake ganin yana da wasu muradai wanda yake son cimma.
Yana da wasu muradai, yana so ya cimma su.
Bayan da za a cimma su sai ta hanyar musulunci. Shi yasa za mu iya ganin da yawa ko abin da ya shafi sha'anin hijira. Wasu yin hijira ne saboda Allah da manzo.
Gaskiya ne.
Amma wasu ba don Allah da manzo suka yi ba. Ko ma saboda dukiya.
Wasu saboda aure, wasu kaza.
Saboda aure ko abin da ya kama da wannan.
Gashi nan dai.
Kenan wannan la mahalatan akwai shi. To wannan shi fard, shi mutum guda ne wanda ya hito ya bayyana ra'ayin shi.
Ikon Allah.
Kuma azaba ta sauka akan shi. Akwai kuma wanda suke su ba su bayyana nasu ba. Sun ɓoye. Kuma sun ɗauki matakai.
Akwai wanda suka yi kwanta-kwanta ma za su kashe manzo ɗin a lokacin.
Sun ɗauki matakai na ganin cewa wannan tsarin Allah da na manzo sallallahu alaihi wa sallam bai tabbata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun ɗaukan ma kansu wannan kuma aiki irin aiki na shaiɗan. Kaman shaiɗan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya yi ma Annabi Adam alaihi salam sujada, sai ya ƙi sujada.
Ya ce
Kuma da ya ƙi sujada, ya riƙa kawo dalilai.
Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Min tin. To ban da wannan kuma ya nemi tsawon rai. Kuma tsawon ran ba don ya aikata aikin alheri ba.
Saboda ya batar da al'ummar Annabi Adam ɗin gaba ɗaya.
Saboda ya ɓatar da Ce la'aqudanna lahum siratal mustaqim.
Lahum siratakal mustaqim.
Zai zauna kan hanya wanda yake mustaqim, wanda ke kaiwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya hana mutane kaiwa zuwa ga wannan.
Subhanallah.
Ce wala tajidu aktharahum To misali irin wannan alƙawali wasu suka ɗaukan ma kansu kan cewa annabci da imamanci ba zai taɓa haɗuwa ba A gida ɗaya.
shakiri. a gida ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In dai suna nan da rai. Kuma abin da suka yi kenan.
Subhanallah.
Wani mutum zai koma ma tarihi ya bincika ya gani menene ya faru bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Zai ga haka. Abu ne gashi na a rubuce.
Me kuma ya kamata ya zamanto ya ɗauka na mawkifi game da wannan abubuwan da suka faru.
A karan kalla game da waɗannan abubuwan, akwai su 'yan uwanmu na ahli sunna da suke bayanin cewar ba sai ka binkita ba.
Ba ruwanka a cikin wannan al'amari, tunda abu ne ya shafi sahabbai da sauran tsakaninsu ne da manzon Allah.
Kawai shine. Na'am.
To ba abin da ya shafe ka, kai waye kai, kai meye matsayinka ma da zaka ce wai sai ka binkita ka gano.
Na'am.
Ta inda suke mutane katanga kenan fa.
Eh, shine.
Da ka zo kana bayani akan abin da ya shafi wannan ƙadiyya ɗin, sai su ce ba ruwanka, kai waye kai, kai karan kaɗan miya ne kai.
Na'am. Na'am.
Me abun nan ka a ciki?
Shi ka ga yanzu wannan addini ne kawai ake ma wannan karan tsaye.
Mm. Mm.
Kuma ya kamata su mutane su fifita addinin su ne akan komai.
Na'am.
Addini ya yi komai.
Mm.
In dai mutum ya rasa addini, ya rasa komai, ya rasa mutuntakan shi ma kwata-kwata.
Na'am. Mm.
Kenan in za mu auna mutane a matsayin su na mutane kuma da a matsayin rayuwan da suke a wannan duniya ɗin da kuma abubuwa da suke ɗauka masu muhimmanci a wannan rayuwa ɗin, za mu ga cewa ba hakan suke mu'amala ba.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ba haka suke mu'amala ba.
Mm.
Amma ɓangaren addini sai ga suna ƙoƙarin su kwatanta haka.
Mhm. Gaskiya ne.
Yanzu misali a duniyarmu na yau bai yiwuwa a ce wani abu ya afku kuma a ce wasu suna ƙoƙarin a yi bincike don a gano hakikatan menene ya afku.
Mm. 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 A ce a ɓoye.
Wasu kuma su ce a'a, kar a bincika.
Mm. Gaskiya ne.
To yanzu wannan tsakanin wannan mutane guda biyu wanne za a aza alaman tambaya kan shi?
Mm. Wanda ya ce kada a binkita mana.
Na'am.
Sosai.
Yanzu misali a ce misali wani hadisa ya afku
Mm.
kuma misali a ce kisan kai aka yi.
Mm.
An yi kisan kai kuma ba a san wane ne ba.
Na'am.
Me ya kamata sai a bincika a gano wane da dalilai da shaidu da sauransu.
Mm. Sosai, sosai. Mm.
Sai a samu wasu majmu'a su kuma su ce a wannan al'amarin kawai ya riga ya afku, kowa ta ya shiga sha'anin shi.
Mm. Mm.
Ba a buƙatar a bincika.
Kaga babu adalci a cikin al'amuran.
Ko wani abu.
Mm.
Wa'annan mutanen kai tsaye za a tuhume su kan cewa ko ma su suka afkar da wannan kisan, ko ma suna da hannu, ko dai akwai wani abu ƙasa, ko ma mene ne dai.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To wa'annan mutanen kusan kamar haka suke kwatanta mana game da sha'anin addini. Alal misali zalunci ya afku akan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Kuma wannan zaluncin da ya afku a kansu kaman kan Annabi ya afku.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda
Mm.
haske guda ne da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma shi Annabi haske guda ne.
Gaskiya ne. Alaihi wa sallam. Mm. Gaskiya ne.
Duk wanda ya so su ya so manzon Allah. Duk wanda ya ƙi su ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Kenan wani ya zo ya ce mana misali a bai buƙatan a bincika a ruhe wannan al'amarin.
Mm. Mm.
Me yake so ya ce mana?
Mm. Gaskiya ne.
Bai isa ya ce ya damu da al'amarin Annabi ba, kuma bai isa ya ce ya damu da al'amarin iyalan gidan Annabi ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda ga zalunci ya afku a kansu kuma bai yadda a gwada su wane ne suka yi wannan zaluncin.
Mm. A karon kalla a sahun maƙiyi za a saka shi kawai.
Eh.
Mm. Mm.
To wannan kuma gaskiya na nuna alaƙansu da koyarwa na addinin Musulunci.
Sosai, sosai.
Misali koyarwa na addinin Musulunci ya ɗoru akan asasan ƙin zalunci da kuma son adalci.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu kasance tare da masu gaskiya.
Na'am.
Kunu ma'as sadiqin.
Mm.
Sannan za mu ga zalunci Allah subhanahu wa ta'ala gurgudan hadisai kan cewa Allah ta'ala ya haramta zalunci.
Mm.
Shi baya zalunci daidai da zarra, sannan ya sanya shi haramun tsakanin mutane kar su yi zalunci da sauransu.
Mm. Na'am. Mm.
To amma yanzu misali wani zai ce maka zalunci ya auku ya ce kawai a rufe bai buƙatan a tattauna a kan shi.
Mm. Kawai dai hanya ce wacce guda ɗaya wadda ba sa so a binkita domin a fahimci sahihiyar gaskiya yadda abin ya faru.
Yawa shine, shine. Maganar da muke kan cewa misali mutanen da aka gwada ma al'umma kan cewa waɗannan su ne jagororin addini, za ta bayyana cewa waɗannan ba su ba ne jagororin addini.
Eh. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To kuma abin da suke gudu kenan.
Subhanallah. Eh.
Amma gaskiya za ta yi halinta.
Mm.
Mutane suna da hankali kuma suna bincike.
Mm. Na'am.
Ko da an samu wasu ba su yi ba, za a samu wanda za su yi.
Mm.
Ko da mutanen wannan zamanin ba su yi bincike ba sun ce ba ruwansu, wasu za su zo su yi bincike kuma su gano gaskiya.
Mm. Na'am.
Kuma abin da ya ta faruwa kenan.
Mm. Gaskiya ne.
Su gano gaskiya kuma su bi kuma su tsira.
Mm. Gaskiya ne.
Wanda kuma ya ƙi bincike akan yana iya yin binciken ya rayu haka nan ya mutu bai da uzuri wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Babu, gaskiya ne, ba shi da uzuri.
Saboda shi nan muƙassir ne.
Mm.
Kana iya ka yi bincike ka ƙiya, ka ce wa a ruhe shi kenan don ba ruwanka.
Mm. Mm. Mm.
In yanzu misali a ɗauka sata aka yi gidan mutum,
Mm.
Aka kwashe masa dukiyansa.
Na'am.
Sai a ce a zo a yi bincike a gano wa, sai wani ya ce a ka a bincika.
Na'am.
Ya zai ɗauki wannan mutum?
Gaskiya ne, zai ɗauka ma ko da faɗin bakinsa aka zo aka mai sata ɗin.
To ka gani. To shi yasa dole a san me ya afku a cikin tarihi.
Gaskiya ne.
Kuma dole a kasance tare da waɗanda suke da gaskiya. Dole kuma a bijire ma wanda ba su da gaskiya.
Gaskiya ne.
A kasance tare da mazlumai, a bijire ma azzalumai.
Gaskiya ne.
Dole ne wannan har yana zamanto in dai addini za a yi, in dai koyarwar addini za a ɗabbaka, dole ya zamanto wannan hanyar shi ne, babu wani hanya in ba wannan ba.
Gaskiya ne.
Ba ka iya cewa misali kai ba ruwanka, ba ka da wani mawqif. Misali zalunci ya afku, wannan ta bayyana ƙarara azzalumi ne, wannan mazlumi ne, sai ka ce kai ba ruwanka, ba ka tare da kowanne.
Subhanallah.
Kana buƙatar ma ka sani wane ne ya yi zalunci don ka bijire masa, wane ne kuma aka zalunta don ka kasance tare da shi, ko ma ka ƙwato masa haƙƙinsa, ko ma ka hana a ci gaba da zaluntan shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma misali ka ce kai ba ruwanka, tunda misali wani lokaci za ka samu ahalin ilimi suke faɗin irin wannan maganganu.
Gaskiya ne. Su ne mana ai daga bakinsu yake fitowa.
Misali mutum ya ce maka wai tunda Allah ta'ala ya tsarkake takobinka daga waɗannan jinanan, to ka tsarkake bakinka game da abin da ya afku.
Subhanallah. Wala malam, su suke hana mutane su fahimci karatun.
Ka gani? Ka gani?
Ko da an zo karatu a zaure misali, ana karatu an zo wajen kawai tsallakewa ake fa, an rurrufe fa.
Eh, sosai.
Haka suke yi.
Yana nan rubuce a littafansu na fiqh kan cewa al-kaffu amma shajara bainahum.
Subhanallah.
Abin da ya afku a ruhe.
Subhanallah.
To wannan kuma ya hana a san gaskiya.
Ya hana jama'a da yawa ba su sani ba.
Duk abin da aka ruhe sai zamanto kenan ba za a iya gane menene gaskiya ba.
Eh.
Za ka iya ka tai ka riƙe azzalumi a matsayin adali.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Subhanallah.
Ka gani? Nan wurin kaga an buga gehe. Kenan dole yana buƙatan a san hakikatan menene ya afku.
Gaskiya ne.
Kuma wannan shine amfanin hankalin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mutum. Wannan shine amfanin karatun da mutum ya yi. Wannan shine amfanin binciken da mutum zai yi nan gaba. Ya gane cewa menene a gaskiya ya kasance tare da shi.
Gaskiya ne.
Menene kuma a ƙarya ya zamanto ya bijire masa. To wannan misali mu a tunaninmu, a fahimtarmu, madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam ta kasance tare da Ahlul Bait alaihimus salam saboda ta san cewa waɗannan na farko dai su ne Allah ta'ala ya ayyana.
Na'am. Na'am.
Su Allah ta'ala ya ce a bi, kuma su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ayyana a bayan shi, ya ce a bi su kuma a karɓi addini a wurinsu.
Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Kan wannan asasin suna bin su, suna imtisali da umarnin Allah da manzo.
Na'am.
Lokaci guda kuma waɗannan mutanen kuma su ne zalunci ya afku a kansu. Na farko dai makamin su ne an hana su.
Na'am.
Sannan na biyu an hana su haƙoƙinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan uku an karkashe su.
An tarwatsa su a duniya.
Wasu an kore su.
Eh, sun barbazu a duniya.
Sannan an ƙoƙarin ma a ɓata shaksiyansu, a ɓadda falalansu.
Subhanallah.
Wannan zalunci yana da yawa sosan gaske. Zalunci ne, zalunci ne wanda yake ƙarara.
Subhanallah.
To mabiya Ahlul Bait alaihimus salam akan wannan asasin za su kasance da waɗanda aka zalunta. Saboda haka koyarwar addinin musulunci yake. Kuma su bijire ma waɗanda suka yi wannan zaluncin ko ma su wane ne.
Gaskiya ne.
Wani lokaci mutum zai zalunce wani mutum wanda yake mutum ne adi wanda ba kowa ba ne shi, bai da wani makami, bai da wani matsayi.
Na'am.
Zaluncin ka zalunce shi haramun ne.
Gaskiya ne. Hatta wanda ba musulmi ba ma bai dace a zalunce shi ba.
Na'am, na'am.
Haramun ne.
To amma, amma ka zalunce mutumin da Allah ya wajabta a so shi kuma a bi shi, wannan babban zalunci ne.
Gaskiya ne.
Shi ma wani mustawa na zalunci wanda ya kai ya kawo.
Hatta malamai su hana a gano wannan abun shi ma zalunci ne malam.
Na'am. Shi ma zalunci ne, wani zalunci.
Zalunci ne.
Saboda ba za a fahimci gaskiya ba kenan har abada.
Eh, sosai.
Kenan kawai ana tahiya cikin wani yanayi kamar ana tahiya ne cikin duhu, ba a san inda za a ba.
Subhanallah.
Alhali ya kamata ya zama misali mutum in kasuwanci zai yi Yana bincikawa ya gani ina ne zai sa jarin shi ya zamanto ya ci riba, ba zai faɗi.
Sosai. Ta hanyar da zai ci riba, ba zai faɗi ba, ba za a yi asara ba.
Ka ta ce ya ta yi mu'amala da wasu mutane ya ɗauka amintattu ne, ashe mayaudara ne.
Sosai. Gaskiya ne.
Kaga duk wannan duk sai ya yi wannan bincike. Kai ta aje kan kuɗin shi wani banki misali, ta bayyana wannan banki na mayaudara ne, ya rasa kuɗin shi. Duk wannan sai ya yi bincike. Kuma ba zai ji maganan kowa ba ne ce masa misali kar ka bincika, kai je ka sa haka nan kawai.
Amma kuma sai aka. Na'am.
Ba ya jin, yana ganin ma kawai maganan shirme ne yake masa. To amma cikin sha'anin addini an ce masa kawai kai ya bincika, ya san addinin haka nan.
Subhanallah.
Yasa mutane ba ruwansu misali yanda ba ka iya ba mutum amana na kuɗi. Me yasa addinin ka za ka ba shi haka nan ba tare da ka bincike shi ba?
Gaskiya ne.
Ka gani? Tunda duk wanda ka bi da shi ne za a kira ka ran kiyama.
Na'am.
Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim.
Bi imamihim.
Shi wannan ko Imam ɗin ko mutum ne kuma ya kasance tsari ne ka bi ko wani littafi ne ko abin da ya kama da wannan. Kenan in za a ka san ƙarƙashin wa za a kira ka ko da me za a kira ka.
Gaskiya ne.
Dole yana buƙatan ka bincika ka tabbata kan cewa nan wurin in aka kira ka za ka tsira.
Gaskiya ne.
To amma mutum ya rufe idon shi haka nan kan saboda wannan abin da bai kai bai kawo na wannan rayuwa ɗin yana bincikawa.
Na'am.
Amma abin da zai da ya shahi rayuwan shi na hal abada, rayuwan shi na lahira bai damu da wannan ba.
Subhanallah.
Kawai yana addini haka nan haka ya ji misali.
Gaskiya ne.
Wajibi ne a ya zamanto an muhimmantar da addini kuma an ɗauke shi da kima kuma ya zamanto an yi shi bisa ilimi, an yi shi kuma bisa yaƙini.
Na'am.
Ba mutum yana addini ba akan shakku.
Gaskiya ne.
Misali yana wasu addininsu akan shakku ne, yana taraddudi wanga abin gaskiya ne ba gaskiya ba ne, bai sani ba. Kana buƙatan ka kai ga yaƙini game da abin da ya shafi al'amuran addininka, musamman sha'anin aƙida.
Na'am. Gaskiya ne.
To mabiya na Ahlul Bait alaihimus salam, sabanin yanda ake ƙoƙarin jingina musu kan cewa aƙidodinsu ba daga Alkur'ani ba ne ko kuma ba daga sunna ba ne.
Na'am.
Duk aƙidunsu daga Alkur'ani ne kuma daga sunna. Yanda kuma suke iya su tabbatar da aƙidunsu cikin littattafansu, har kuma suke iya su tabbatar da aƙidunsu cikin littattafan Ahlus sunna.
Na'am. Na'am.
Wannan shine za mu iya ganin duk karatukan da ake gabatarwa, za ka samu cewa idan an buƙaci dalili a cikin littattafai za a bijiro da shi.
Na'am.
Littattafai misali na Ahlus sunna. Kuma wannan shine da yawa wanda suke daɗin masu madrasa ta Ahlus sunna suke. Sakamakon binciken da suka yi cikin littattafansu ya sa suka canza makaranta su kuma makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Suka koma ta Ahlul Baiti. Eh, na'am.
Wanda ya nuna kenan da ba su ga wannan ba, ba yanda za a yi zamanto sun canza.
Dama abin da yake faruwa kenan. Ba za su canja ba. Sosai.
Musamman mutum yanda yake da taka tsantsa game da sabon abu, sabon tunani wanda bai san shi ba.
Gaskiya ne.
In dai bai kai ga yaƙini kan cewa wannan hanyar gaskiya ba ne, bai intima'i zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
To saboda haka ayoyin da suka yi bayani game da imamanci a cikin Alkur'ani suna da yawa.
Na'am.
Wasu suna magana kai tsaye kamar da muka ishara, wasu suna magana kai tsaye game da sha'anin imamanci da kuma asalin imamanci da sharuɗan imamanci da sifofin imamanci da abubuwan da suke hana mutum ya zama Imam.
Na'am. Na'am.
Wasu suna bayyana sunan Imam ɗin kanshi kamar da muka gani cikin wannan aya ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Wasu ayoyin kuma suna bayyana sifofin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Alayhi salam.
Wannan muka nuna cewa da yawa wannan ayoyin dole muna buƙatan riwayoyi domin tabbatar da da su.
Da su ɗin.
Kenan bahasinmu nan gaba game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Bayan mun gani a mahanga na Alkur'ani, za mu bijiro da wannan hadisai wanda za mu iya ganin inda suke fassara wannan ayoyi ɗin.
Na'am.
Kamar misali wannan ayar da muka magana akan ta, ayar wilaya, kan cewa Imam Ali alayhi salam shine ake nufi da wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un.
Na'am. Na'am. Wa hum raki'un.
Imam Ali shine shine wanda ya ba da zobensa a zakka a hali yana ruku'i.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ya zo a cikin masadar na Shi'a da na sunna duka.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan wannan aya tana magana akan imamancin shi, kan cewa shi waliyin muminai ne. Kuma shi aula bi tasarruf, ya hi su cancanta fiye da kawo kansu. Kamar da Allah ta'ala ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. To haka shi ma nan Imam Ali alayhi salam aula bi tasarruf. Na'am, ba za mu fassara da mahabba ba ko kuma nusra. Wannan dama tsakanin muminai wajibi ne tsakanin su so juna, su taimaki junansu. Amma wannan yana magana akan abin da ya shahi wilaya ne da kuma al'amarin jagoranci. Daƙiƙan sabin nan sabanin da muka suke ƙoƙarin afkarwa game da abin da ya shahi ma'anan maula cikin hadisin Gadir. Suna cewa man kuntu maula, ce me ma'anan maula nan wurin yana nuna kenan masoyi ko kuma mataimaki ko kaza. Alhali shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam a muƙaddimar wannan hadisi sai da tambaye su alastu aula bikum min anfusikum. Ashe ba ni na fi cancanta da ku ba daga kawo kanku ba?
Suka ce bala ya
Suka ce bala. Sai ce faman kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Kenan wannan nuna mana kenan wurin aula bit tasarruf yana nufin jagoranci ne, ba ɓangaren abin da suka ce akai. Da dai sauran dalilai wanda malamu suka ishara akan shi, nan gaba mun samu dama za mu yi mu ishara akan shi. Sannan banda wannan aya din kuma akwai aya ikmal. Wanda ita ma ta zo bayan wannan aya din, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wanda shi ma malamu suna kafa hujja akan cewa wannan aya ita ma wannan ranan ta sauka, ranan Ghadir Khumm. Kuma bayan su musulmi sun yi bai'a ga Imam Ali alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ce a yau, al-yawma, a wannan rana din. Wanda ya nuna wani rana ne wanda yake ayyananne. Kuma shine wannan al-yawma ya isa allazina kafaru min dinikum. Kamin wannan aya din. Wato kenan kafirai sun ɗeba tsammani daga addinin kan da suna da sa rai kan cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za su zo su rusa addini, saboda manzon Allah ya bar duniya kawai shi kenan.
Subhanallah.
Kenan za su zo su rusa addini, sun samu wannan dama din, suna dakon wannan fursa. Amma tunda manzon Allah zai bar duniya kuma sai zamanto ya ayyana imami wanda shi ma irin shi ne. Ya fi kowa sanin abin da annabi ya zo da shi. Kenan sun riga sun ɗeba tsammani dalilin wannan. Kuma wannan shine kuma al-yawma akmaltu lakum din, da wilayan Imam Ali alayhi salam addini ya kammala.
Allahu akbar.
Kuma shi Allah subhanahu wataala ya ce ya cika ni'imarsa akan al'umma musulmi da dalilin wilayan Imam Ali alayhi salam a wannan rana din. Kuma shine musuluncin da Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. A matsayin
Na'am, to insha Allah ana nuna mun lokaci ne a ga wata. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Insha Allah za mu koma ga takaitaccen hutu, kuma za mu idan mun dawo za mu buɗe layukan waya masu sauraron mu.
Fatan.
Idan kuma ba mu samu waya ba, to za mu dawo gare ku domin ci gaba da inda muka tsaya.
Ina amfana da mu.
Masu kallon mu, a daidai wannan waje ne lokaci ya yi mana da za mu ƙara koma takaitaccen hutu, kuma idan mun dawo sai mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu mun ba bayanin cewa idan mun dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin saƙonnin da kuka aiko mana kafin kira kenan. Saƙonmu na farko ya fito daga ɗan uwa Sa'id Bomo Zaria, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha Sa'id da mai jawabi, Allah ya biya. Ina ƙara taya al'ummar musulmi murnar maulidin fiyayyar halitta Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Allah ya ƙwato mana maulanmu jagoranmu hafizahullah. Daga Sa'id Bomo Zaria, ku tashi lafiya. To Sa'id Bomo Zaria, muna maka fatan alkhairi, kuma saƙonka ya shigo mun karanta. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, ya ce assalam Alwilaya TV Hausa, muna godiya da fatan za ku tashi lafiya. Saƙo daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To sai saƙonmu na gaba da To wannan saƙonmu na gaba ya fito daga, to wannan saƙon shi ma dai bai shafi wato bayananmu ba na wannan abin da muke tattaunawa. Saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare daga, to muna tare da, to wayar Ahmad Caji ta katse, da fatan zai sake dawowa. Saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare da 5595, ya ce assalamu alaikum, menene matsayin khumusi? To wannan saƙon yana tambaya ne magana akan abin da ya shafi fiƙihu, kuma akwai malaman da suke bayani akan shi wannan. Ka tara zuwa ranar Alhamis sai ka turo saƙon, za a baka amsa insha Allah. Saƙonmu na gaba, to saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ya ce assalamu alaikum. To muna tare da Malam Ahmad akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, an wuni lafiya?
Alhamdulillah Malam Ahmad, ya ayyuka?
Malam, ya ƙoƙari, ya aiki, ya haƙuri da jama'a?
Alhamdulillah, da fatan kuma kuna da lafiya.
Ina yi ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wanga karatu da mun kaji, Allah ta'ala ya ba mu ikon bibiya, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
Ya ilahi ya rabbi.
Ma'aikatan Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku kyakkyawan sakamako duniya da lahira.
To ilahi ya rabbi.
Malam Zakzaky hafizahullah, Allama, Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya, ya kwato mana shi ga hannun wa'annan miyagun azzalumai, alfarma Annabi da Ahlul Baiti.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Malama Zina ita ma Allah ta'ala ya ba ta lafiya, ummu shuhada, Allah ta'ala ya kwato mana yan uwa wanda ke gidajen yari daban-daban, alfarma Annabi da Ahlul Baiti.
Ilahi ya rabbi.
Ina gaida Kabiru ana haka da sauran al'umma gaba ɗaya. Allah ta'ala ya haɗa mu a ainihin biyayya ga Ahlul Baiti da iyalan gidan Ahlul Baiti gaba ɗaya.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
A yan uwan da aka kakkama suna wurare daban-daban, Allah ta'ala ya kwato mana su alfarma Ahlul Baiti da Alqur'ani.
Ilahi ya rabbi. Muna godiya.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi, muna godiya mu ma Malam Ahmad.
Wannan zagayowar wannan watan. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode malam.
Na'am. Muna godiya Malam Ahmad kenan. Muna godiya sosai da sosai. To saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ya ce ina roƙon ma'aikatan wannan TV mai albarka da ku saka ni cikin wannan group ɗin naku. To insha Allah, tunda an ga number taka, wanda aikin ya shafa za su ƙoƙarin su ga sun saka ka insha Allah. To saƙonmu na gaba ya fito daga Ibrahim Ayuba, ya ce assalamu alaikum. Fatan alkhairi masu, wato fatan alkhairi masu yawa ga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku, kuma muna fahimta karatun malam sosai. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙwato mana Malam Hafizahullah daga hannun azzalumai. To masha Allah, sai dai ba suna. Saƙonmu na gaba da ya fito daga, ya ce sunana Salisu Umar Mazajen Zakzaki, mawaƙin Sayyida Zahara. Ina son nima na ba da tawa gudunmawa ɗin waƙoƙin Sayyida Zahra salamu alaiha, don Allah ta ga sunan a duba a gani. To insha Allah waɗanda al'amarin ya shafa za su duba su ga wato wannan gudunmawa da ka yi da wannan waƙoƙi ɗin. Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga wani, daga Ahmad Garba Potiskum, ya ce assalam, sunana Ahmad Garba Potiskum, ina gaishe da mai jawabi. To malam yana gaishe ka. To malam yana amsawa. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga, to salam. To wannan dai saƙon shi ma dai ba. To Malam Mutari Jafaru ya kira mu amma bai same mu ba, ta katse, da fatan zai sake dawowa kenan. Zai sake jarraba kira. Saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ya ce ina so don Allah a taimaka min a sani a cikin wannan group mai albarka, ni ma ga namba ta nan. To insha Allah wanda aikin ya shafa za su Ƙoƙarin su ga sun saka ka kenan a cikin shi wannan group ɗin. Saƙonmu na gaba ya fito daga Fatima Ibrahim Silaja, ta ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Malam Mustapha, ina gaishe da kuma Malam Harun. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan za ku tashi lafiya." To saƙonmu na gaba ya fito daga Aliyu Jega, ya ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina wa malam gaisuwa da mai gabatarwa. Allah ya ƙwato mana jagoran Sayyid Hafizahullah daga hannun azzalumai. Sako daga Mansur Aliyu." To Jega, Malam Mansur Aliyu, Allah ya amsa mana saƙon wannan addu'a taka. "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna ƙara muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara hasken makaranta, da fatan yau za a tsayu da addu'a ta musamman domin komawa haramtacciyar shari'ar da ake wa sosai da Hafizahullah. Sako daga Aminu Kazimiya Fortescue." To Malam Aminu Kazimiya, Allah ta'ala ya gaggauta ƙwato mana Malam Hafizahullah, kuma addu'a daman dai ana nan ana yi ba a fashi insha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito mana. To wannan saƙon dai shi ma dai ba namu ba ne. To akramakallah, kusan saƙonnin da suka shigo mana kenan. Ina jin za mu iya juyawa gare ku domin kafin mu samu waya sai mu ci gaba a inda muka tsaya.
Na'am.
Na'am.
Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa akwai ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma da yawa wanda suka yi ishara kan asalin imamanci kuma da sifofin imam da kuma sharuɗan imam, wanda wasu muna yi muyi tatbikin su kai tsaye akan imamancin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Na'am.
Wasu daga ciki kuma dole muna buƙatan taimako na riwayoyi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suke tabbatar da haka. To kuma kamar yadda muka yi ishara game da aya ta ƙarshe kafin mu je wannan marhala ɗin, aya ikmal, al-yawma akmaltu lakum dinakum, kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kammala addini ne da wilayan Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Wa atmamtu alaikum. Salam. Na'am.
Kuma wannan addinin da Allah ta'ala ya yarda da shi kenan, musuluncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi kenan, musuluncin da yake tattare da jagoranci na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
To kuma wannan akwai shawahid da yawa wanda nan gaba in mun zo bayani game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, don za mu ishara kan waɗannan hadisai din.
Na'am. Na'am.
Sai kuma aya wadda za mu so mu ishara akan ta, ita ma ayat tathhir.
Na'am.
Ita ma wannan aya tana da muhimmanci sosan gaske don tana tattare da mas'aloli masu muhimmanci game da abin da ya shahi imamanci na Ahlul Bait alaihi wasallam a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Wannan insha Allah daga wannan aya din za mu koma game da abin da ya shahi ba da amsa game da abin da suke cewa, abin da mabiya na Ahlul Bait alaihi wasallam suke cewa daban, abin da su Ahlul Bait din suke akai daban.
Na'am. Tofa.
Za mu bayani kan mu tabbatar da cewa su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam ga abin da suka ce game da wannan ayoyin.
Na'am.
Ga mahangan da aka gare su game da abin da ya shahi imamancinsu.
Na'am.
Kuma game da abin da ya shahi fahimtar waɗannan ayoyi din. Wannan kuma a cikin masadar kanmu.
Na'am.
Kenan za mu iya ganin kenan al'amarin gaba ɗaya wani al'amari ne wanda ya ɗoru akan asasi na dalili da kuma hujja a Alkur'anance, a sunnance, sannan kuma a tarihance.
Na'am. Na'am.
Game da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata kan a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam game da su kan kansu abin da suka ce game da al'amarin imamancinsu.
Na'am.
To wannan ayar da za mu so mu ishara a kanta kamin ya zamanto mun shiga wancan bahasin na Imamanci a mahangan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga cewa tana daga cikin ayoyi masu muhimmanci sosan gaske. Kuma malaman tafsiri, sawa'an ɓangaren Shi'a ne ko ɓangaren sunna, sun yi maganganu daban-daban kan wannan aya ɗin. Sannan kuma malamai da suka yi tahqiqi wanda suka gabata sun yi rubuce-rubuce daban-daban kan wannan ayan. Malamai ma wanda suke mu'asirai na wannan lokacin su ma har yanzu ba a gushe ba ana tahqiqi akan waɗannan ayoyi, da kuma ana ƙoƙarin ba da ansa game da mas'alolin da suke bijirwa kan wannan ayoyi. Kamar mun ce, mun yi ishara kan cewa shubuhohi a koda yaushe akwai su. Mutane suna ishkal a koda yaushe kuma ba za su gaji ba. Ko ma misali dan ba su fahimta ba, ko ma misali dan sun fahimta amma suna ta'assubanci ne, suna so su kange wasu daga fahimtar wannan haske ɗin. Malamai kuma ba za su gaji da ba da ansa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka suna zuwa da ishkal ɗinsu kuma suna zuwa da shubhansu. Malamai kuma suna ba da ansa.
Suna warwarewa.
Misali kan ayan tathir akwai bayanai daban-daban kan asasin ayat tathir, tana nun kenan innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
wa Tathira.
Aya ta 33 a suratul Ahzab. Wannan aya suna magana kan cewa asasan su wane ne ahlul bait a cikin Okay.
To malam, muna tare da waya. Assalamu alaikum warahmatullah, Malam Mukhtar.
Amma alaikum salam.
Barka da ƙoƙari, barka da kasancewa tare da mu.
Malam, Lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya kuma naku?
Alhamdulillah. Sunana Muktari Jafaru daga garin Kaduna.
To malam, masha Allah, Malam Mukhtar, bismillah. Kaɗan Kaɗan daure ka rage sautin za sai ka ji mu ta waya.
Ya yara?
Sai ka ji mu ta waya.
Malam, muna jin daɗi da karatu.
To masha Allah.
Malam, muna jin daɗi ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Allah amfana da mu.
Ka ji mu ta waya sai ka kashe sautin TV ɗin, zai fi sauƙi.
Malam, muna roƙon
Yawa, bismillah, muna jin ka. To muna tare da Sani Ma'azu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya ce ya ƙoƙari, ya lamura?
Alhamdulillah Malam Sani, ya ayyuka, ya jama'a?
A gaishe min da Malam Haruna Abdulsalam, a mana jinjina ta musamman. Allah ya ƙara natsuwa da ilimi na tsoron Allah.
To masha
Allah ya ba jagoran mu lafiya. Allah ya azurta mu da takawa da imani. Da sabati da juriya da haƙuri.
To ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Allah ya tabbatar da mu, Allah ya ba mu istiqama.
Amin ya
Allah ya sa mu dace.
Ilahi ya rabbi.
Mun gode.
Ilahi ya rabbi. To madalla, Malam Sani Ma'azu kenan. Muna godiya. To akramakallah, akwai sakonnin da suka dan shigo. Za mu karanta su yanzu insha Allah kafin mu dawo gare ku. Akwai sako da ya shigo daga Halima Shehu dan Fulani dan Batta, ta ce assalamu alaikum, fatan alkhairi gare ku, ina taya ku murnar Maulid. To muna tare da Ibrahim Yan Bala akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am.
Akramakallah, barka da ina gajiya, lamura?
Alhamdulillah Malam Ibrahim, ya ayyuka?
A isar da gaisuwa zuwa ga Hujjatul Islam wal Musulmi.
To masha Allah.
Allah ya kara ilimi da basira da ɗaukaka.
To masha Allah. Malami ne.
Allah ya kwato mana Maulana daga hannun azzalumai.
Ilahi ya rabbi.
Ya Rab.
Kuma karya azzalumai tare da magoya bayan su baki ɗaya.
Ilahi ya rabbi.
Amin ya Rab.
Ilahi ya rabbi.
Insha Allah.
To masha Allah, Malam Ibrahim kenan.
Saka alheri.
Muna godiya Malam Ibrahim. Sakon Halima ta ce assalamu alaikum, fatan alkhairi gare ku, ina taya ku murnar Maulidin Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Allah ya maimaita mana, daga Halima Shehu dan Fulani dan Batta. To Malama Halima, muna taya ki murna ke ma. Sai Abdul Malik Sale ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku fatan alkhairi da fatan duk ma'aikatan Alwilaya suna lafiya, daga Abdul Malik Sale Gantsa. To madalla Malam Abdul Malik, mu muna maka fatan alkhairi kuma muna nan lafiya. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Yusuf Yahaya, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, ina ba da gaisuwa da fatan alkhairi, a turo min waƙoƙi na Alhaji Mustapha. To insha Allah da abubuwan suka shafa za su duba su ga yanayin tura maka. Saƙonmu na gaba ya fito daga Khalifa Jos, ya ce assalam, muna tare da Da ku, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Khalifa Jos kenan. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Abdulra'uf Gago Sokoto. Ya ce, assalamu alaikum yan uwa, mu dage da addu'o'i, Allah ta'ala ya taimaki malam, kuma Allah ya kunyata azzalumai a duk inda suke. Allah ya ƙara taimakon wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Da fatan za ku tashi lafiya, daga Abdulra'uf Gago Sokoto. To masha Allah. Saƙonmu na gaba fito daga Hassan Muhammad Pantami. Ya ce, assalamu alaikum, ina gaida Hujjatul Islam wal Muslimin da mai gabatarwa, Allah ya ƙara hasken makaranta. Sako daga Muhammad Hassan Pantami, Gomba. Assalamu alaikum. To kamar dai Gombe ya rubuta, amma dai kamar Gombe kenan, Pantami a Gombe take. Sai Abba Annur ya ce, assalamu alaikum Malam Harun, muna godiya da tunatar da mu da kuke, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ku tashi lafiya. Sai saƙonmu da ya shigo yanzu yanzun nan ya fito ne daga Sayyid Ahmad. Ya ce, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaida Sheikh Harun Abdulsalam da kuma Gwani Mustapha, da fatan za ku tashi lafiya. To madalla malam, muna godiya mu ma, Allah ya saka da alkhairi. Saƙonmu na gaba ya fito daga wata baiwar Allah babu suna, ta ce, assalamu alaikum, ina gaida malam, da fatan za ku tashi lafiya. To saƙonmu na gaba ya fito daga Nura Zamzam. Ya ce, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, da fatan gaskiya da kuke faɗa. Allah ya gaggauta kuma fito mana malam, da fatan za ku tashi lafiya, daga Nura Zamzam Saminaka Kaduna. To Malam Nura, Allah ya saka da alkhairi. Ibrahim M Bala ya ce, assalamu alaikum Shafi'u, ni ba, to ba Shafi'u ba ne, Mustapha ne. Ya ce, Malam Mustapha, ka miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdulrahman. To wannan saƙo dai kamar shi ba na yau ba ne ba kenan, amma dai kuma kamar yanzu ya shigo yanzu yanzun nan. Akramakallahu, minti ɗaya ya rage mana gaba ɗaya. Me za ku karkare da shi a cikin wannan bayani haka namu da muka yi wannan?
Kenan dai za mu yi ƙoƙarin zamanto mun ɗan kulasan abin da muka ambata.
Na'am.
Kan cewa dama asasan tambayan shine cewa imamanci yana da asali a Alkur'ani ko baya da asali. Ansa shine eh, imamanci yana da asali a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Kuma ayoyin da muka yi bayani a kansu ya sun tabbatar da haka.
Na'am.
Sauran mu aya guda wadda za mu so mu ishara a kanta insha Allah sai zama na gaba, Allah ta'ala ya taimake mu ya nuna mana.
Na'am.
Ayat tathhir.
Na'am.
Insha Allah. Kenan bayan ta za mu ishara game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma tabbatar da aƙidan da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suke a kai.
Na'am.
Shi dai ne aƙidan da su kankansu a'imma na Ahlul Bait alaihim salam suke a kai.
Na'am.
A cikin masadar kan makaranta ta Ahlul Bait
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya tabbatar da mu.
Allah ta'ala amfana da mu.
Na muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Da fatan za a koma gida lafiya.
Insha Allah ta'ala.
Masu kallon mu, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe, za mu naɗe tabarmar shirin sai mako na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya jawabi, ni Mustapha Sayyid Ibrahim da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.